A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna reshen Kaduna, wato a Sheikh Balalau, bisa maganganun da ya yi na ba da kariya da nuna goyon baya zuwa ga Abubakar Lawal Triumph. Idan ba mu manta ba, mun danna shi a zaman da ya gabata, yana nuna cewa wannan magana na Abubakar Lawal Triumph dukkanin ahalus sunna suna kanta, kamar yadda muka danna a baya, kuma kamar yadda za mu sake dannawa ku sake ji.
Don haka ina kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce za ka kama malamin sunna saboda aƙidar da yake karantarwa, to babu inda za ka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shine duk Ahlus sunna yake kai.
To alhamdulillah, tun a lokacin da na ji na tabbatar da cewa wannan magana ba gaskiya ba ne, na kawo hujjoji da dalilai da suke tabbatar da haka. Kuma yanzu cikin yardan Allah sai Allah ya daɗa gaskata mu, yanzu za mu ci gaba da masa raddi ne ta hanyar danna shi ku ji gun da yake wasu maganganu da suke kore wancan magana da ya yi. Domin kuwa bayan fitowa da ya yi da godiya zuwa ga kwamitin shura, ya nuna cewa su ma suna ba da shawara irin yadda kwamitin shura ta ba da shawara ga Abubakar Lawal Triumph na cewa a yi amfani da harshe cikin tausasawa da lausasa harshe kamar yadda za mu ji ya ce.
Kuma na ji daɗi, mun kuma ji daɗi da yadda da aka yi zaman dattawa suka ba da shawara cewa Malam Lawan ka kiyaye kaza da kaza da kaza. Mu ma a matsayin ƙungiya ina ƙara jaddada irin maganan da waɗannan dattawan shura suka yi maka, ka ƙara lallasa muryarka, ka ƙara sassautawa, ka ƙara gyarawa wurin isar da saƙon Allah, saboda kada maƙiya su yi mana mummunan fassara. Ba kai kaɗai ba, duk wani Ahlus sunna ya yi taka tsantsan da me zai faɗa don ƙoƙarin a juya mana ma'anar abin da muke kai. Saboda haka wajibin Ahlus sunna mu ƙara gyarawa, mu ƙara tausasawa don mu gyara.
To kun ji, farko sun ɗauka cewa irin rashin adalcin da aka yi ga Malam Abdul Jabbar shine za a yi ma Abubakar Lawal Triumph. Sai suka fito suka yi ta maganganu marasa kyau, kuma abun haushi abin takaici, har da shi kansa wannan Malam Balalau ɗin. Amma daga baya da suka ga ba irin yadda suka ziga a baya aka yi wa Malam Abdul Jabbar aka yi masa ba, yanzu kun ga sun fito suna yabon shura. A dole ku yabi kwamitin shura, sakamakon kwamitin shuran ai har da 'yan izala a ciki waɗanda suka fito ɓoro-ɓoro suna nuna goyon bayan su gare shi. Saboda haka ya zuwa yanzu ta bayyana cewa wannan mutumi ɗan siyasa ne kawai, domin a baya ya nuna cewa suna kan maganar Abubakar Lawal Triumph, a yanzu kuma ya zo yana masa nasiha akan cewa ya tausasa harshe domin wasu za su iya musu munanan fahimta da abin da ya kama da wannan. A ƙarshe muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da yake daɗa kunyatar da waɗannan mutane, yake daɗa nuna su a idon duniya cewa su ɗin ba fa gaskiya suka nufa ba. Allah, mun gode ma, ka ci gaba da nuna mana gaskiya ka ba mu daman bi, ka kuma ci gaba da nuna mana ƙarya ka ba mu daman guje mata. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.